Ina ta mamaki. Kamar da na taɓa ji can wani lokaci, na ji wani daga cikin malaman Izala yana cewa wai an tambaya akan alkunutu. Yace a alkunutu ai wannan sam sam babu shi a cikin littafin hadisi. Sai dai a cikin littafin fiqhu a nan za a samu, musamman ma fiqhun ma na Malikiya kawai. Eh ya to ai shine nace to wannan shi sa yana da kyau kafin mutum ya magana ya san akan me zai magana, kuma ya nemi ilimin abin ko yawwa kai iya bakin ƙoƙarin ka, sannan ka san in za ka yi magana akan abu nemi ilimin sa. Yawwa, in ba haka ba to za a samu matsaloli da yawa. Kuma abin mamaki, mai wannan magana fa yana ta maganar shi masanin hadisi ne, an fahimta? Amma abin mamaki, hadisin Sahihul Bukhari, hadisi na 1001, 1002, 1003, 1004 a jere, duka suna magana akan alƙur'ani na namun sallah asubahi. Amma ka yana cewa babu shi a littafin hadisi sai a littafin fiqh, fiqh ma kuma na Malikiya. To shikenan, ga littafin Malikiya na fiqh, bari mu ji. Malam ya ce wal qunutu da al qunutu, ina dalili? Sai aka ce li hadisi Anas radiyallahu anhu, saboda hadisin Sayyidina Anas, Allah ya kare da gare shi. Lamma su ila, yayin da aka tambaye shi a qanatan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi subhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alqunuta sallah asubahi, ba shi muke yi ba? To qala, sai Anas dan Maliku ya ce na'am, annabi yana yi. Faqila law, aka ce masa awa qanata qabla ruku'i, aka ce to yayi alqunut nan kafin ya ruku'u? Qala, sai Anas ya ce ba'da ruku'i yasira, eh bayan ruku'u kaɗan, ma'ana bayan ruku'u yayi alqunutu kaɗan, shine ma'anarsa. To wannan manduki magana kenan ko? To mafhumin ta ba ashe qablar ruku'i kasiran, ko ba gane ba? Yawwa, qablar ruku'i kasiran annabi yake yi irin yadda mu muke yi ɗin nan. Yawwa, amma nan na bada ruku'i yasiran ne, dama wani dalili ne yasa aka yi, daga nan kuma aka daina. Ƙwarai kuwa, za mu ji dalilin nan gaba. Wala hadisi Anas, don hadisin Anas, wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari, ba sai mun kawo wata magana akan sa ba. A shi gashi nan ma ko wa mafhumuhu annahu yaqnutu qabla ruku'i kasiran, wa sayati da zalika min hadisi al-ahwal qariban. To wali hadisi Anas aidan radiyallahu anhu, har ila yau dai Anas dan Malik ya rawaito hadisi annahu qala, cewa Anas ya ce, da Allah mu ji hadisin nan da kyau, ya ce ma zala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqnutu fil fajr hatta faraka duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana yin alqunuta sallar asubahi har sai da bar duniya. Dan Allah, wata sunna ake nema da tauce wannan? Har da wani zai zo ce maka a'a, in kai bid'a, kai kaza. Ku da ba ku yi, ku je ka ku yi, ba shi kenan ba, amma ku ƙyale mumi. Kuma yanzu ko ka'ida aka bi, ai al-musbitu aula min nafi ko? Wanda yake ya tabbatar ya fi wanda ya kore. Ku kun kore, mu mun tabbatar, ga kuma dalili. Ku kuma ba wani dalilin korewa a tare ku, ko akwai dalilin bai kai namu ƙarfi ba. Saboda haka da mutane za su zauna haka da sun yi wa kansu insafi. To amma a nan wajen jama'a, wannan hadisin ana ji ko wa irawaito shi? Saboda kasan mu mun sha faɗa, ba dalilin da mu san ka san mu a wannan zamanin irin namu, ko ba gane ba, ka zo ka inganta hadisin annabi. Wanda ya karatu yau na program ɗin Nasara Radio, bayanin da muka ce ke ni ba ma je dan shi ba, kawai sai wani uzuri ya sa. To abin da malaman nan suka faɗa, in za ka magana hadisin annabi, yadda fa Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna, haka ya ba hadisan annabi hifzi, ya ba su kariya da wasu mazaje da suka zauna suka yi kashe rayuwarsu baki ɗaya don kare hadisan manzon Allah. Kuma hadisan nan sun faɗa cewa su sai su sai irinsu, in baka kai matsayin hafizu ba, ba za ka yi wannan aikin ba. Wazal hadisa wasafu fakhtasa bi hafizin kazal khadibu nasa wa huwa alladhi ilayhi tashihu yurja'u wa ta'dilu wa tajrihu. Sai hafizi, sai ka san tarihin mazaje, sai ka san waye. Ma'rifatul mawlid ruwati min al-muhimmat bihi yabinu kadhib alladhi da'a bi annahu min sab'in qasami'a. Ka'ida sai ka san irin wayannan ƙa'idodin na ilimin hadisi, sannan kai magana a ilimin hadisi. Amma kawai yanzu na farko dai ba mu da malami, ba mu da malamin da ya koyar da mu hadisa da za a ce shi ma ya rawaito daga malaminsa, shi ma daga malaminsa, shi ma daga malaminsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai ba sai kai haka sannan kake hadisi guda ɗaya. Tun daga nan kuma sai ka kama hadisai guda 100,000 irin haka. In kana so ka inganta hadisin annabi, sai ka zama haka kafin ka inganta manzo da hadisin annabi. Ga yadda ƙa'ida take. Shi sa magabata Duk da matsayinsu a cikin ilimin hadisi, sai su ce wane ne i gaya mana cewa hadisin nan ya inganta. Yanzu mu duba Imam Suyuti. A matsayin Imam Suyuti fa, ci ake masa khatimatul huffazi, wanda ya rasu shekara ta nawa? Da 11. Eh? 911 ko? To Imam Suyuti shine fa yake cewa, ana ji ko? Tun da yake a duniya, tare da wannan hifzin da Allah ya bashi, ya haddace hadisai 200,000 a kansa. Dubu mai can. Ice ya kuma kewaye duniya ma a lokacin shi bai samu hadisan ba da ya kara. Har Bilad Tukurur ya zo, har garuruwan nan duk ya zo. Amma ya ce da kansa bai taɓa inganta hadisin da ba a riga shi ba, manna hadisi guda ɗaya. Hadisi ɗaya mai wannan ɗalabul ilmin faridun ala kulli muslimin ɗin nan, shine sai da ya nemo masa hanyoyi ɗaya ɗaya guda 50. 50 suna nan mun same su rubutattu guda 50, hanyoyi 50 tukunna. Sannan suka to daga yanzu ne masa hukunci hadisun hasanul ligairi. Shi kadai ba. Amma kawai mutum ya zo kawai ɗan rasas ɗan Google, wai yana gaya ma cewa hadisin nan ya inganta, wai da na inganta shi yanzu na rauna shi. Kare dama da kai da shi duk rauna rauna rauna, da kai da ƴan uwanku ne rauna na kuke wannan magana. Amma hadisi ƙyale yau ma abota shi. Wannan shine, domin aka ce haka za a tafiya, wallahi za a mai da addinin musulunci ya zama wasan yara nan gaba. Yanzu mu auna, ai har yanzu muna jin burbushin irin su Malam Aminu Sanda, muna jin su a cikin ranmu. Muna ganin irin su waye, malam wani, malam dan tsoho Madabo, malam waye, duk muna jin irin su. Yayin da aka waye gari duk ba su, to su waye rage kenan? Ai kaga wasan yara zai koma. Saboda haka jama'a mu kiyaye kanmu. Bari mu ji wannan hadisin jama'a. Wa irwaito shi? Ahmad dan Hanbali a cikin musnadinsa, shine hadisi na 12657. Wa sahawul Hakim. Hakim ya inganta wannan hadisi fi ma naqalahu al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra. Baihaqi da kansa ne yake faɗa, yake cewa Hakim ya inganta shi. Bi qaulihi, ya ce Hakim ya, wato ya ce haza isnadun sahihun sanaduhu siqatur ruwatuhu. Hadisin nan isnadin sa ingantacce ne, marautansa kuma amintattu ne. Nawawi ma ya inganta wannan hadisi a cikin Majmu. Me yake cewa? Yace hadisun sahihun rawahu jama'atun min al-huffazi wa sahahuhu. Shi kansa hafizin ne ba, amma kaji yake ga wasu na bayansa sun inganta. Wa mimman nasa ala sihatihi al-hafiz Abu Abdullahi Muhammad bin Ali al-Balkhi. Inji duk wannan ji Nawawi. Wal Hakim Abu Abdullahi fi mawadi'a min kutubihi. An gane ko? Wal Baihaqi wa rawahu ad-Daraqutni min turuqin bi asanida sahiha. Wa hasanahu al-Maqdisi fil Mukhtara. Maqdisi ya inganta wannan, ya hasana shi a cikin littafinsa al-Mukhtara. Wa awradahu al-Haythami fil Mujma. Haythami ya kawo shi a cikin Majma' az-Zawaidi lamba ta 2835, ya ce rawahu Ahmad wal Bazzar bi nahwihi wa rijaluhu muwassaquna. Wa sahahu Ibn al-Mulaqqin. Ibn al-Mulaqqin ya inganta wannan hadisi, wannan malamin Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa mai suna Al-Badr al-Munir. An gane ko? Yace haza hadisun sahihun. Wa qala, ya ce qala al-Hazimi, Hazimi ma ya ce haza hadisun sahihun wa Abu Ja'farun thiqatun. Wa qala Ibn Daqiq al-Idi fi isnadi Abu Ja'far ar-Razi wa qad wasaqa ghayru wahidun. Wa qala Ibn Salah, Ibn Salah yake faɗa haza hadisun qad hakama bi sihhati ghayru wahidin min mufadil hadisi. Dala magana ba ta kare ba. Ice wani ɗaya ba ɗaya daga mahaddatan hadisi wanda aka ce su ne masu ingantawa ko? To sun inganta. Wa qala al-Qurtubi, Qurtubi ya faɗa a cikin Mufhim nasa, ya ce alladhi istaqarra alaihi amru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil qunuti ma rawahu ad-Daraqutni bi isnadin sahihin. Abin da ya tabbata na ƙarshe a rayuwar manzo Allah shine abin da Daraqutni ya rawaito da isnadi ingantacce an Anasin fa zakar hadisa, sai ka wannan hadisi. Sun maƙala sai ya ce wa amma Ibn al-Jawzi. Wannan fa duk maganar waye? Maganar Ibn al-Mulaqqin ne, malamin Ibn Hajar, wanda yayi wa Sahih al-Bukhari sharhi da juz'i 50 da wani abu. At-Tawdih fi sharh Jami' sahih. To ya ce wa amma Ibn al-Jawzi fa allahu, sai ya kawo illarsa a cikin Ilal Mutanahiya da kuma tahqiqin, sai ke cewa bi sai illan tashi da Abi Ja'far ɗin nan. Me yasa? Sai inji Ibn Mulaqqin sai ce nusratan li mazhabihi. Saboda ai shi Ibn al-Jawzi ba Hanbali ne, su kuma Hanbaliya ba sa yin alqunut. Ina fatan gani. Sai ce ya haka ne dan ya taimaka mazhabarsa, wa naqala kalama man da'afahu faqat.
Sai kawai ya cira to zancen wanda ya ra'afa shi wannan Ja'far Razi din. Eh, walaysa bi jayyidin minhu, ya ce wannan abin da ya bai kyauta ba. Ba mu muke faɗa ba. Yawwa. Waqata sara ala riwayati man rawata da'ifa, sannan ya takaita afsa wanda ya rawaito rawana wannan bawan Allah an Ahmada, daga Ahmad dan Hanbali, wa Ibn al-Madini wa Yahya ibn Ma'in. Sai ce wa ma haza fi'l al-munsifi, wannan ba aikin mai adalci ba ne ba. Ala anna haza min hadha al-wajhi lam yanfarid bihi Isa bin Mahana. Shi wannan Ibn Mulaqqin ya ce duk da haka dai ai shi wannan hadisin Isa dan Mahana bai zama ya karanta shi ba. Ballahu durqun ukhra ghayru, yana wasu tafarkan ma ba wannan ba. Yace zakartuha muwaddahatan fi takhriji li hadith Muhazzab, na kawo a cikin sharhin da na yi na hadisan al-Muhazzab, ya ta'ayyanu alayka muraja'at hamilhu, lalle a koma a ji a duba su. Wa zakartu fi, sanan na ambata a cikin sa anna ba'dahum wahima, cewa wasun su sun yi wahami, fa azahu ila Muslim, ya kuma jingina ce Muslim ne ya rawaito shi. Wa anna Nawawiya, ya ce shi kansa Nawawi azahu ila al-Mustadraki, ya jingina wannan hadisi ce Hakim ya kawo a cikin Mustadraku, wa laysa fihi, bayan baya ciki. Wa bayyantu sababa wahamihi fi zalika, na kawo dalilin wahaminsa a cikin wannan nanka. To jama'a, abin da sa kawo wannan saboda shi mai ingantawa na zamani ya raurana shi. Wani kuma na san wato numfashin ɗaya daga wayannan malaman ya fi shi baki ɗayansa. Wannan shine gaskiyar da babu wani mahiyi a kanta. Eh, numfashin ɗaya daga wayannan huffaz wanda duniya ta shaida a kansu, kuma suna da ɗalibai, suna da malamai. Kullum na yawan maimaita, an ka je ka ɗauko littafin Siyar A'lamin Nubala, ko ka ɗauko Tarihul Islam nasa, an gane ko? Ko ka ɗauko Tahzibul Kamal na Mizzi, ko ka ɗauko kai duk littafin da ka ɗauko na tarihin mazaji, za ka zance qara ala fulanin wa fulanin wa fulanin wa qara alaihi fulanin wa fulanin wa fulanin. Ya yi karatu gurin malam wane, malam wane, malam wane, sannan kuma ya karantar da malam wane da malam wane da malam wane. Ta wannan shine ulaika abai. An fahimta ko? Saboda wannan shine kaida, ba wani dalilin da wani zai zo ya ce ai yana da damar da zai inganta hadisi a yau, ba wata hujja. To wa qala al-Hazimi, a ba mu karasa hadisin mako wala hadisi Anas aidan, har ila yau Anas dan Maliku ya rawaito wannan hadisi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qanata hatta mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alqunutu har sai da ya kaura. An fahimta? Wa Abubakarin hatta mata, sai da Abubakar har sai da ya kaura. Wa Umaru hatta mata, sai da Umar har sai da ya kaura. To dan Allah wai to da irin karatu za a yi kenan? Kawai ni abin da nake faɗa shine tunda alqunutu ba wajibi ba ne, shikenan wanda bai ba ije bai yi ba, dama ba ta sallah yake yi ba, amma kyala masu yi abun su. An gane ko? To wa qala al-Hazimi, Hazimi ya ce wa qad ikhtalafa an-nasu fil qunuti fi salati subhi. Malamai sun ƙara wa juna sani a cikin yin alqunutu a sallar asubahi. Fa za ba aksarun nasu min sahabatu tabi'ina, sai zamanto da yawan mutane daga sahabbai da tabi'ai sun tafi, faman ba adam hawa da suke bayan su min ulama'il amsali, daga cikin malaman duniya, ila isbatul qunuti, zuwa tabbatar da alqunuti. Sai ce famin man rawaina zalika anhu min sahabati, wayanda aka rawaito alqunut da gurin daga sahabban manzo Allah, al-khulafa'ur rashidun. Yanzu dan Allah, wace irin sunna kake bi wanda za a ce yau ga sayyidina Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu yana yi, kai kuma kace baka yi, kuma kai Ahlus sunna ne? Ƙarya kake wallahi. Abin mamaki sai ga masallatan izala duka an daina alƙunutu. To da a ce ma daina ce kadai ba suka, to wannan ba wani matsala da su. Amma sukan masu yi, a ce wai da an zo an ga masallacin sanar alƙunutu masallacin yan bid'a ne, wallahi ku ne yan bid'a. Dan bid'ar da aka ce yau ga sayyidina Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu akai, madalla da ita. To gashi dai Hazimi yana faɗa a wato ga sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Aliyu ko wa min sahabati radiyallahu anhum Ammar ibn Yasir wa Ubay ibn Ka'ab wa Abu Musa al-Ash'ari wa Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq wa Abdullah ibn Abbas wa Abu Huraira wa Bara' ibn Azib wa Anas bin Malik wa Abu Halima Mu'adh bin al-Haris al-Ansari wa Khaffaf bin Ayma bin Rukhsa wa Uhban bin Sayfi wa Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi wa Arfaja bin Shuraih al-Ashja'i wa Muawiya bin Abi Sufyan wa Aisha as-Siddiqa radiyallahu anhu. To mu je ko mu tsaya? To wata dalmani'una, bari mu karasa wannan sai mu tsaya haka. Malamai wato wanda suka ce ba za a yi alƙuruntu ba, ka san kowa a danga bashi yadda masa da irin dalilansa suka kafa, sai mu gani in akwai hanyar buge sai a buge.